Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yanzu dai da zama tsakanin Amurka da Iran bata samu wato mafita ba, kuma yarjejeniya da suke tunanin za su samu ba su samu ba. Shugaban ƙasan Amurka ya fara wato barazanar shi ma zai rufe Strait of Hormuz, yana ƙoƙari ya ba da wato umarni dukkan sojojin ruwa na Amurka su tare dukkan wani jirgi da zai shiga ko zai fita daga Strait of Hormuz. Kaga kenan shi ma zai ƙara wato tayar da hankali a wannan yankin, duk da in ba ku manta ba, a zamantakewan da suka yi na wato yarjejeniya na neman kawo zaman lafiya tsakaninta da ƙasar Iran, daga cikin abubuwan da Amurka ta nema shine da ita da Iran su kasance su ne masu kula da Strait of Hormuz, wanda Iran ta nuna mata wannan ma ba zai yiwu ba, saboda waɗanda suke da alhakin kula da shige da fice na Strait of Hormuz daga Iran sai Oman, su ne kaɗai suke da wani iko da wannan yankin. Don haka Amurka ba yankin take ba, kuma ba yankin ta bane, don haka ta koma ƙasarta ta je ta ci gaba da kula da harkokin da ke yankin ƙasarta. Kuma ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa Iran ta daina ballistic missile, wato missile mai tafiya mai nisan zango, shi ma Iran ta ƙi. Sannan ta ce Iran ta bar wato maganan ƙera nukiliyan ta, nan ma Iran ta ƙi. Suka ce lallai Iran ta ba su uranium kashi 60 a cikin wanda suke da shi, shi ma Iran ta ce mallakin su ne, ba za ta bayar ba. So don haka yanzu hankalinsa ya tashi, ya tashi, yana ƙoƙari ya ba da umarnin a tare Strait of Hormuz, ta wato mafitar Strait of Hormuz, tunda ba za su iya zuwa can ciki ba, Iran ta riga ta riƙe wannan ɓangaren. So don haka wajen international water inda kowa yake bi, su ma yanzu za su fara tare, suna kama dukkan wasu jirage da za su fita daga Strait of Hormuz. Wannan barazana ne da ya yi ma duniya, wanda muna roƙon Allah ya kawo ƙarshen wannan fitinan. Kuma shi Donald Trump da yake neman ganin cewa wannan abun ya deteriorating, ya zama masifa ga dukkan al'ummar duniya, Allah ya kawo ƙarshen wannan rigiman da ƙarshensa, saboda mu mun tabbatar lallai ba zaman lafiya yake so ba, ƙoƙari yake jefa mu cikin masifa da tashin hankali da kuma bala'i. Ba zai yiwu ka bar yankin ka ka tashi ka je wani ƙasa ka ce lallai sai ka juya ƙasan kuma sai ƙasan ta yi abin da kake so ba. Wannan dukkan wata ƙasa da take haka lallai ta tabbata ta zama azzalumar ƙasa. Don haka za mu ci gaba da addu'a, dukkan wata ƙasa da take neman kawo zaman lafiya a duniya, Allah ya taimake ta. Sannan kuma dukkan wata ƙasa da take neman kawo tashin hankali a duniya, Allah ya tarwatsa ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato dalilin da yasa nake so na janyo kan wato al'ummar Najeriya, kuma musamman na ɓangaren Arewa. Har gobe abin da nake so ku gane har kullum, musamman wato waɗanda suke wato agitating akan wato kare muradu na hakkin Hausawa, sannan kuma da waɗanda suke agitating akan kare muradu wato na Fulani. Hakika ba laifi ba ne dukkan ku ku kare muradunku, amma har gobe abin da nake so ku gane, cacan baki da zagin malaman juna da zagin wato shugabannin juna ba zai taɓa kawo muku abin da kuke buƙata ba, sai wato tashin hankali da masifa da kuma rashin zaman lafiya. To ta wani ɓangare abin da nake so ku gane a nan shine, kamar mu da muka ce mu Hausa Fulani ne, muna da namu dalilan kuma muna da namu hujjojin, kuma wannan hujjojin ya ta'allaka ne ga ra'ayinmu. Kamar yadda kuke ganin 'yan Hausa zalla ra'ayinku ne ku agitating akan Hausa zalla, kamar kuma su waɗanda suke ganin su Fulani ne, su ma ra'ayinsu ne su agitating akan Fulani zalla. Mu Hausa Fulani, mu ma kuma muna da right mu agitating akan Hausa Fulani, saboda ni nan da ka gani nan ina da alaƙa da Hausawa kuma ina da alaƙa da Fulani, kuma alaƙoƙi ne masu ƙarfi da kuma sauran yarurruka. So don haka mu muna nan akan bakanmu na Hausa Fulani, amma ba wai hakan yana nufin muna neman rigima ba ne, a'a. Kamar yadda kuke da ra'ayi ku yi abin da kuke ganin ya dace, haka mu ma muna da ra'ayi mu yi abin da muke ganin ya dace. Wasu daga cikinmu suna jin yaren iyayensu both side, wasu daga cikinmu kuma ba su jin both side. Akwai Hausa Fulanin da suke jin Fulatanci ne kawai zalla, ba Hausa sosai. Sannan akwai Hausa Fulanin da suke jin wato Hausa kaɗai, ba Fulatanci sosai. Sannan akwai Hausa Fulani da suke jin Hausa da kuma Fulatancin baki ɗaya. Hakan ya sa muke ganin ba za mu cima wani ɓangare daga cikin waɗanda suka kawo mu duniya, wato ta wanda Allah ya kawo mu duniya ta ɓangaren ta hannunsu, wato ba za mu cima ɗaya daga cikinsu wato mutunci ba. Za mu ci gaba da kare muradun 'yan uwanmu ta kowane ɓangare. Wanda yake ganin zai iya kasancewa da mu ya kasance da mu, wanda yake ganin kuma ba zai iya kasancewa da mu ba, yana da Wato right ya yi abin da ya ga dama. Amma har gobe ko menene za ka yi ya zama wato yana da wato tsari ba tare da ka kawo abin da zai tada zaune tsaye ba. Mu 'yan Hausa Fulani ne, kuma za mu ci gaba da kasancewa 'yan Hausa Fulani. Dukkan abin da wani ya ga dama ya faɗa ko ya kira mu, mu ba mu damu ba. Amma yadda kuke da right ku yi abin da kuke yi, kada ku manta mu ma muna da right mu yi abin da muke yi. Ba za mu cima ɓangaren iyayenmu mata mutunci ba, haka ba za mu cima ɓangaren iyayenmu maza mutunci ba. Muna nan a tsakiya, kuma idan har ya tabbata za mu iya ƙirƙiran ƙungiya mu ma na kare muradunmu a matsayinmu na Hausa Fulani. Ba za mu taɓa yadda wato 'yan Fulani zalla su terrorizing ɗinmu ba, haka ba za mu taɓa yadda 'yan Hausa zalla su ma su terrorizing ɗinmu ba. Babu wanda ya fi wani a tsarin mulki na Najeriya. Dukkanmu 'yan ƙasa ne, kuma muna da right mu agitating abu kan abin da muke ganin ya dace. Dukkan ku yi abin da kuke ganin ya dace, mu ma za mu yi abin da muke ganin ya dace. Idan dukkanmu muka haɗu muka kasance muna yin abin da ya dace, to daga ƙarshe manufarmu zai koma mai ƙwaya ɗaya, tunda dukkanmu ba komai ba ne yasa muke wannan agitation ɗin duka sai don mu ga an zauna lafiya, kowa yana harkokin kasuwancinsa, manomi na nomansa, mai kiwo na kiwonsa, ba tare da barazanan haɗuwa da muggan mutane ba. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, Allah ya kowa albarka.
Ana can ana sato kasa katsi, ana kai ruwa rana, ana ta taburza a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan tsakanin wakilan Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma wakilan Amurka akan kawo ƙarshen wannan yaƙi. Jama'a, abubuwan da suka tsaya wa kowa a wuya yanzu ba su wuce abu guda uku ba. Duk sauran an riga an amince an yarda da su, amma wannan abubuwa guda uku suna da matukar wahala. Abu na farko shine Jamhuriyar Musulunci ta dage akan cewa fa sai an ba ta dama ta ci gaba da karɓar kuɗaɗe duk wanda zai wuce ta mashigar Hormuz, inda Amurka ta ce a'a, ba zai yiwu ba, dole Jamhuriyar Musulunci ta buɗe mashigar Hormuz kowa ya dinga wucewa kamar yadda ake cin can da. Sai abu na biyu, Jamhuriyar Musulunci ta dage cewa ba za ta dakatar da tace uranium ɗinta ba, inda Amurka ta ce a'a, ya kamata ma Jamhuriyar Musulunci ta bada dama a je wannan gurin da ake tace wannan uranium na jihar Fordo a yi bombing ɗin shi ya zama cewa babu komai. Sai abu na uku, Jamhuriyar Musulunci ta dage cewa ya kamata Amurka ta amince a kudadenta da aka daskarar mata da su a ƙasashe da yawa, aka riƙe mata shi kusan dala biliyan 100, to a saka mata nan take. Nan ma Amurka ta ce bai zai yiwu hakan ba, sai da a dinga saka mata a hankali kaɗan kaɗan kaɗan. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna kan nasara. Jamhuriyar Musulunci ko yanzu ta yi jan wuya. Madalar Jamhuriyar Musulunci, ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba muku update insha Allahu, muna kan.